Gwamnatin Najeriya ta fara shirye-shiryen bayar da agaji ga ƙauyukan arewa maso gabashin ƙasar ta hanyar amfani da jiragen sama. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta kama mutum biyu bisa zargin damfarar wani ɗan ƙasar Jamus fiye da Naira miliyan 1,200,000,000. Ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Kaduna ta ce ta yanke shawarar rungumar zaman lafiya da sauran ƙabilu a kudancin Kaduna. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaran Almizan. Baya ga da labarai, muna ɗauke da labarin wasanni wanda Shu'aibu Sani zai gabatar muku. Sunana Fatima Muhammad Ahmad. Gwamnatin Najeriya ta fara shirye-shiryen bayar da agaji ga ƙauyukan arewa maso gabashin ƙasar ta hanyar amfani da jiragen sama domin cillawa 'yan gudun hijira abinci. Ministan kula da ayyukan jin ƙai da ƙara afkuwar bala'i, Sadiya Faruk, a ranar Lahadi ta shaida wa 'yan jarida a Maiduguri cewa za a fara amfani da jiragen sojojin saman Najeriya domin cilla abinci da sauran kayayyakin tallafi kamar bargo da dai sauransu ga 'yan gudun hijira. Ta bayyana cewa akwai matsalolin da ma'aikatan bayar da agaji ke fuskanta ne ga kaiwa ga jama'ar da ke cikin ƙauyen Ƙayau, inda ta ce cilla abincin ne mafita ga ƙauyukan da mota ba ta iya zuwa. Yankin arewa maso gabas na daga cikin wuraren da rashin tsaro ya fi ƙamari a Najeriya. Dubban mutane aka kashe tun bayan fara rikicin Boko Haram a yankin, tare da raba miliyoyi da muhallansu. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta kama mutum biyu bisa zargin damfarar wani ɗan ƙasar Jamus Euro miliyan 2.800,000, kwatankwacin Naira miliyan 1,200,000,000, a cewar rundunar cikin wata sanarwa. Cikin sanarwar da ta fitar ranar Lahadi, an kama Babatunde Adesanya, wanda aka fi sani da Teddy, mai shekara 50, da kuma Akinpelu Hassan Abbas, ɗan shekara 41, tare da haɗin gwiwar hukumar ɗan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol. Ana zargin mutanen ne da damfarar wani wakilin jihar Arewacin Westphalia ta Jamus, mai suna Ferrer Frederick von Hunt, ta hanyar yi masa alƙawarin samar musu da kayan aikin kiwon lafiya na kare kai daga cutar corona. Mutane biyun na aiki ne tare da taimakon wasu abokansu da ke zaune a ƙasar Holland, in ji sanarwar. Sannan sun karɓi Euro miliyan 2.200,000 a matsayin kafin alƙalami na kuɗin kayan kan Euro miliyan 14.700. Sun aikata zambar ne ta hanyar gabatar da kansu a matsayin dillalan kamfanin ILBN Holdings BV da ke ƙasar Holland, bayan sun ƙirƙiri kwafin shafin kamfanin na intanet. Rundunar ta ce nan gaba kaɗan za ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. Ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Kaduna ta ce ta yanke shawarar rungumar zaman lafiya da sauran ƙabilu a kudancin Kaduna. Ƙungiyar mai cikakken suna Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwar bayan taro da ta fitar a Kafanchan ranar Lahadi. Shugaban ƙungiyar na jihar, Malam Hassan Tugga, da kuma na yankin kudancin Kaduna, Malam Abdulhamid Musa, da sauran manyan jami'ai ne suka sanya wa sanarwar hannu. "Mun yanke shawarar komawa kan turbarmu ta asali ta zaman lafiya da maƙwabtanmu na kudancin Kaduna," a cewar sanarwar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na NAN ya ruwaito. Hukumar Daƙile Cuta Masu Yaɗuwa a Najeriya (NCDC) ta ce adadin mutanen da annobar corona ta harba a ƙasar sun kai 55,000, bayan da aka gano ƙarin mutane 100 da suka kamu da cutar ranar Lahadi. Ana iya cewa wannan ne adadi mafi ƙaranci na masu kamuwa da cutar corona cikin watanni masu yawa tun da annobar ta bazu cikin ƙasar. A cewar NCDC, an samu mutum uku da suka mutu a ranar Lahadi, abin da ya kai adadin waɗanda suka mutu a ƙasar saboda cutar 1,057. Kazalika an samu ƙarin waɗanda suka warke daga cutar su 91 a ranar Lahadi, abin da ya sa a jimillar yawan mutanen da suka warke kuma aka sallame su daga asibiti ya kai 43,013. A ranar ta Lahadi kuma jihar Lagos ce ke kan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar, inda aka samu mutum 39, sai Abuja babban birnin ƙasar mai mutum 22. Jihar Kaduna ce ke bi mata da mutum 19 da suka kamu da cutar, sai Oyo mai mutum 7, Ebonyi kuma na da mutum 6 da suka kamu a ranar ta Lahadi. Jihar Edo kuma na da mutum 3, amma jihohin Katsina da Ekiti da Bauchi da Nasarawa na da mutum ɗaya-ɗaya a kowaccensu da suka kamu. Ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Shu'aibu Sani.
Jama'a, Assalamu alaikum, ni ne naku Sha'ibu Sani, zan gabatar da labarin wasanni na Almizan TV. Messi ya ƙaura cewa atisaye ranar Asabar duk da ya sanar da cewa ya haƙura da cewa da wasa a club ɗin Barcelona. Sai dai ana ganin saboda ya ƙi zuwa gwajin corona ne shine dalilin da ya sa ya ƙaura cewa fitowa horon. Har yanzu shugaban Barcelona bai ce komai ba game da batun murabus ɗinsa, bayan a baya ya bayyana cewa zai sauka in har Messi ya fito ya bayyana cewa shi ne matsalar club ɗin. Kuma a hirarsa da jaridar Goal, Messi ya nuna cewa akwai matsaloli a kulob ɗin Barcelona. Duk da burin Gareth Bale na barin Real Madrid ɗin, amma har yanzu ba wata ƙungiya da ke tayin ɗaukan ɗan wasan. Gareth Bale mai shekara 31 ya ƙi rage albashinsa ko da za a samu wata ƙungiya da ke zawarcin shi. Gareth Bale mai shekara 31 ya ƙi rage albashinsa ko da za a samu wata ƙungiya da ke zawarcinsa. Dan wasan Barcelona Luis Suarez mai shekara 33 zai yi jarabawan koyon harshen Italiya a yau Litinin. Dan wasan Barcelona Luis Suarez mai shekara 33 zai yi jarabawar koyon harshen Italiya a yau Litinin a yunkurinsa na neman takardar zama ɗan ƙasa wacce za ta ba shi damar kammala tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ƙarshen labarin kenan, ni Shu'aibu Sani ke ce muku maɗa a mako mai zuwa.
Da wannan labarin wasannin shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba.